Matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma kuma alfaharin kowace irin gwamnati. Idan aka yi duba da addinin Islama, ya samu ɗaukaka da girma da ci gaba, musamman da irin gudunmuwar da matasa suka bayar. Hakan ne ya sa yau ɗaukacin dandazon al'umma matasa suka kai ziyarar ban girma zuwa ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, wanda a Honorable Abdulhamid Yaron Malam ya kai ziyarar girmamawa tare da gaisuwa haɗi da neman goyon baya na irin gwagwarmayar da ya fito domin neman jagorancin matasa a ƙasar Najeriya na jam'iyyar PDP.
Dandazon matasa ne dai suka mara wa Honorable Abdulhamid Yaron Malam baya domin ganin cewa sun kai wannan ziyara ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Jim kaɗan bayan gabatar da jawabin nasa, Honorable Abdulhamid Yaron Malam, shi ma mai martaba Sarkin Katsinan Gusau ya tofa albarkacin bakinsa na inda ya yi masa addu'a da fatan alkhairi. Kuma ya kira shi da ya yi kira gare shi na ya ji tsoron Allah ga ko da Allah Subhanahu wata'ala zai bashi wannan jagoranci, na ya tuna da matasa, ya sani cewa Allah shi ne ya bashi wannan jagoranci. Ga dai yadda ita wannan ziyara ta kasance a fadar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da ke nan babban birnin Gusau.
Assalamu alaikum. Mai martaba, da farko zan fara da godiya. A koda yaushe muka zo wannan gida, muka buƙaci mu zo wannan gida, ana ba mu dama mu zo. Sai dai ba mu taɓa zuwa ta ɓangaren da ya shafi harkar siyasa ba, sai dai mu zo ta ɓangaren gwagwarmaya ta matasa. Ranka mai martaba, a gurguje zan ba da takaitaccen tarihi na cikin minti guda. Allah ya taimake ka, sunana Abdulhamid Sa'ad Yaron Malam. An haife ni a garin Gusau, a Tudun Wada, a Gamzaki Road. Ranka ya kamar kowane musulmi, na fara karatu a makarantar addini, inda na wuce makarantar boko, na yi karatu a firamare a nan garin Gusau, na yi sakandare a nan garin Gusau, inda na wuce Mafara Abdu Gusau Polytechnic, na karanci accounting a diploma. Na dawo na fara aikin banki na a Polaris Bank, wanda ya zama a Skye Bank, wanda ya zama Polaris Bank yanzu. Na koma makaranta na ƙara karatun lissahi a High National Diploma, HND kenan. Ranka wannan lokacin ne na fara gwagwarmaya ta matasa, inda wannan lokacin ne na fito takarar shugaban ɗaliban makarantar, wanda kusan in ce Allah ya bada nasara. A wannan lokaci ni ne shugaba na farko ɗan garin Gusau wanda ya samu ƙuri'ar da ba a taɓa samu ba. Haka ga haji ina alfahari da wannan. Na biyu, ranka bayan mun fito makaranta mun yi gwagwarmaya ta matasa kala daban-daban. Abin da yasa nake da kwaɗayi in zo wannan gida, tun da na fara gwagwarmaya ta matasa, mukan zo wannan gida. Ran da aka min CEO na Juvenile Aid Foundation, na zo wannan gida aka sa min albarka. Da aka sa min albarka, kusan babu shugaban da ya abin da na yi a Juvenile Aid Foundation.
Wannan ziyara da
Bayan mun faɗa gwagwarmaya ta siyasa, Allah ya sa mun samu mulki 2019, Kabiru Ahmadu Mai Palace ya ɗauke ni a matsayin PA ɗin shi. Wannan lokaci na aji kujera ta Juvenile Aid Foundation. Muna kan wannan muka ɗauko Zamfara Youth Must Survive. Muna ɗauko ta wannan gida na zo aka sama albarka. Kusan tana daga cikin ƙungiya da ta yi carrying project waɗanda matasa suka alfahari da su, kuma duk ya samo sila akan wannan albarka da aka samu na wannan gida. Bayan mun koma yanzu karo na biyu, still Kabiru Ahmadu Mai Palace ya riƙe ni a matsayin PA shi. Mun riga mun saba da gwagwarmaya ta matasa. A tarihin jihar Zamfara babu matashin da ya taɓa hitowa takarar shugabancin matasa na ƙasa. Kuma muna kallo cewa in har za a faɗi a Najeriya ko arewacin Najeriya cewa matasan Zamfara suna daga cikin matasan da ka playing siyasa, wadda siyasa ce duk inda za a je za a faɗe ta a siyasa, amma sai dai muna jin tsoro mu shiga activities na national. Wannan shine ya ƙara min ƙwarin gwiwa cewa wannan karon sai na fito wannan takara ta wannan kujera. Ranka ne, kamar yadda ka sani, ba wasu kuɗi gare mu ba, ba wasu manya gare mu ba. Albarkar da muke zuwa wannan gida ana sa mana ita ce ke riƙe mu duk inda za mu je. Ranka ne, za mu fita jihohi daban-daban a wannan ƙasa mu nemi al'umma, mu nemi goyon bayan manyan jam'iyyar PDP da su riƙa muna wannan abu da muka zo da shi ya zama gaske.
Allah shige mana gaba.
Mun yadda cewa ba za mu iya yin haka ba har sai mun zo wannan gida mai albarka, an sa mana albarka, an mana nasiha, kuma an ba mu shawarwari. Ranka ya daɗe, a taƙaice mun zo ne a sa mana albarka. Muna zan rufe a nan saboda lokaci. Ranka ya daɗe, muna ƙara godiya. Ko da yaushe muka zo wannan gida akan buɗe mana ƙofa a sa muna albarka, a ba mu shawarwari. Muna addu'a Allah ya ƙara mana martaba lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Wassalamu alaikum.
Wanda wannan ɗan takara da sauran.
Duk matasan da suka zo, dattawa idan ma akwai, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin, Malam Sambo ɗan Malam Ashafa.
Alhamdulillahi, mun ji daɗin wannan fitowa da kuka yi, domin naka shine naka. Duk abin da ake yi, ka fi son ka ga naka. Wannan fitowa da ka yi, mu muna goyon baya 100% insha Allah. Kuma muna fatar Allah ya dawo maka.
Amin, mataimakin
addini. Malam Ashafa. Amin, Malam Sambo.
Magoya bayan ka duka.
Amin.
Allah shi tsaya mana.
Amin, mai horo abi Allah.
Muna kira ga a yi taka tsantsan ta siyasa, duk da yake ba da gaba ya kamata ta zama ba. Amma wasu gaban na nan cikin zukatansu. Domin Allah na kowa ne, ba kowa na Allah. Kaga mutum ka zo ka bayyana mai duk wani sirrinka, to shi za a haɗa a cuce ka. Amma dai in ka riƙe Allah, sai Allah ya riƙe ka.
Gaskiya, mataimakin
Ba mai ba da wani abu wanda za ka zama wani abu sai Allah. Saura duk muƙarrabai da za su yi taimaka, za ka ga in aka roƙa, Allah zai iya ganin waɗannan mutane da kimarsu, sai ce to an baka. Don Allah yana aiki da zuciya. To kira na gare ka nan, idan har Allah cikin ikonsa ya baka wannan matsayi, to ka tallafa wa matasan domin kowa ga yanayin da ake ciki yanzu. Talauci yana haifar da kafirci. Duk abubuwan da aka shiga gidaje a kama mutane a yi talauci. Amma in aka ba da ko da shawarwari ne, a fito da wannan, a yi wannan, a yi wannan, yadda abu zai taimaka wannan jin raɗaɗi da zafi ya kau, to mutane za ka ga son abin. Domin wasu 'yan siyasa da Allah ya ba su dama suka haye sama, to ba su dubo ƙasa. Ina son a ji tsoron Allah. In ka ga ka kai wani matsayi, ba dabara ka bace. Allah ne ya ga dama haka nan ya baka. Abinda a gode ma Allah, waɗannan mutanen nan waɗanda a tare da kai da sauran mabukata, inda duk hannun ka gawa ka taimaka musu. Ba sai na ɓata dogon lokaci ba, ina muku fata alkhairi.
Amin, mataimakin addini.
Allah da kuka zo nan don sanar da mu za ka wannan takara, Allah ka sa mu gan ku kun dawo cewa ka samu nasara.
Amin, Malam Ashafa.
Amin baba. Abin da an shiga Allah kawar da shi.
Amin, sahibul karamati.
Duk abin da ana alkhairi Allah ya haɗa.
Amin, mai aikin musulunci.
Duka sauran waɗanda aka zo nan da muka haɗu haka, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna.
Amin, mataimakin musulunci.
Allah shi maku albarka.
Amin, sahibul karamati.
Allah shi kare.
Amin, mai horo abi Allah. Numfasawa sannu a lafiya, Malam Sambo ɗan Malam Ashafa. Gaishe ka youth leader. Gaishe ka youth leader. Gaishe ka yaron malam. Gaishe.
Ban gane an gudu ba.